Darasin Rayuwa, shirin da ke tattauna muhimman hanyoyi na inganta rayuwa da kuma alaƙar zamantakewa, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wannan lokaci kuma sannu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai taken Darasin Rayuwa. Kamar yadda muka sani, Darasin Rayuwa shiri ne wanda ke kawo wasu muhimman al'amura da batutuwa da mutum zai bi ya gina kansa, ya gyara rayuwarsa, sannan kuma ya san yadda zai kyautata mu'amala tsakaninsa da mutane. Haka zalika al'umma a gamayyance ta fahimci hanyoyin da za ta fuskanta domin samun ci gaba. To alhamdulillah, muna wani darasi wanda sashe ne na yadda zaka zama mutumin kirki. Shi kuma sunan wannan darasi, kamar yadda muka faɗa a baya, yadda zaka gane munafiki kafin ya kai ga cutar da kai. Mun fara bayyano wasu alamomi da mutum zai bi ya gane irin mutanen da zai yarda da su da irin wanda ba zai yarda da su ba. Sannan saboda akwai mutanen da muka ce mutane cikakkun mutanen kirki ne, wasu kuma ba su gama cika ba. In ka yarda da su, komai zai iya faruwa sakamakon ko dai munafukai ne ko kuma kawai 'yan kwafe. To alhamdulillah, a wannan babi mun tattauna wasu alamomi kamar guda uku ne ko huɗu. Mun faɗi cewa yana yawan kawo labaran kushe mutane, yana yawan yabanka a gabanka, kuma baya iya gaya maka kuskurenka a gabanka, sannan baya son yin tambaya kuma baya so a tambaye shi. Haka zalika waɗannan alamomi guda uku ne su ne muka kawo. Insha Allah yanzu za mu ci gaba. Alama ta gaba da za mu ɗora da ita, ita ce ayyukansa suna saɓawa da maganganunsa. To abin duba a nan, duk wanda aikinsa yake zuwa daban, maganarsa take zuwa daban, ba abu ne wanda za ka lura da shi ba. Kuma ta ya ake gane aiki ya saɓa da magana? Kai kana cewa kaza ne ya dace, amma ba a ganin kana aikata wannan abin da ya dace, kuma kana cewa kaza ne bai dace ba, kai ba a gani kana aikata wannan. To kaga wannan zai sauƙi ya yaudare ka kenan. In ka lura da maganganun shi, zaka iya ɗauka mutumin kirki ne, amma kaga tunda har yana saɓa abubuwan da yake faɗa a mafi yawan lokuta, to kaga yardar da zaka mai ta iya maganganunsa za ta iya sawa ya zo ya cutar da kai. Wani a baki zai ta ma nasiha, zai ta ma wa'azi, zai ta ma duk wani abu da za ka gane kamar wannan mai ilimi ne ko ya san halin kirki ko na makamantansu, amma kuma ɗabi'arsa ba haka ba ne. To idan mutum yana da wannan, to za ka gane cewa a wannan ba mutumin kirki. Shi yasa ko tambayan mutum kai, kamar a baya mun ce wanda ba cikakken mutumin kirki ba, yana da cikin alamominsa baya so a tambaye shi kuma baya so shi ma ya tambaya. To idan ka tambayi mutum ma ya faɗa ma amsa ta ƙarya, ta yana za ka gane ƙarya ne shine ka duba ayyukansa. Misali, za ka iya tambayan mutum me ka fi so a duniya, ya ce ma ilimi, sai ga ilimin ya fi ba muhimmanci. A'a, wataƙila ya fi ba kwalliya muhimmanci, ya fi ba wa ado da ƙyale-ƙyale muhimmanci, wataƙila ya fi ba wa wasanni muhimmanci. Yana iya sadaukar da kaza da kaza da kaza domin wasanni, domin sharholiya, domin kwalliya, amma ba iya sadaukarwa domin ilimi. To kaga ta nan zaka gane cewa magana da ya gaya ma ƙarya yake yi. To idan mutum ya faɗa ma ga wani abu da yake, ka lura da ayyukan nasa ka gani. Shi yasa ake cewa ka lura da ayyukan mutane, maganganunsu ba za su taɓa yaudarar ka ba. To wannan alama ce mai kyau da mutum zai gane a yanayin hali. Kafin ci gaba da shirin, zan ƙara tunatarwa saboda jama'a su riƙa yi mana kyakkyawar fahimta. Mun ce wannan alamomi, gane su yadda za a tantance mutumin kirki, ba za su yi aiki 100% ba. To amma alhamdulillah za su yi aiki aƙalla da fiye da kaso 70 cikin 100, ma'ana suna da tasiri sosai. Sannan kuma muka ce ba wai kawai dan ka ga wata alama a tare da mutum guda ɗaya ko biyu daga cikin wanda muka ambata ba sai ka kaddarar cewa mutumin kirki ba cikakken mutumin kirki ba ne gaba ɗaya. A sai ka ga alamomin aƙalla sun kai guda uku ko zuwa sama. Sannan kuma muka ce alama idan ka ganta tare da mutum ya aikata abin sau ɗaya, ba zai zama alamar ta nuna haka cewa mutumin banza ba ne shi, har sai kaga abin ya zame masa tamkar ɗabi'a, ya maimaita, ya maimaita. Kaga wannan shine zaka so magana cewa yana da wannan alama. Tunda na ce mu yan adam ajizai ne, ko da yaushe za mu iya tsintar kanmu wajen kuskuren aikata wannan wasu daga cikin abubuwan da muke ambata. Amma dai mutum ya riƙa yawan aikata shi yake nufin ɗabi'arsa ce. Sannan kuma ka same shi da alamomi da za mu ambata, da muka ambata gaba ɗaya ko da waɗanda za mu faɗa a gaba, ka same shi da aƙalla guda uku daga ciki ko zuwa sama, sannan za ka ƙarƙare cewa wannan ba abin yarda ba ne ba. To mu dawo kan batun da muke yi na maganganunsa suna saɓa da ayyukansa. To da yawan mutane suna cewa wai ka daina yin abin da Malam ya faɗa yake yi, kai abin da malam ya faɗa ma. Amma baya yiwa a zahiriyar rayuwa, ba ta yiwa mutum ya riƙa aikata abin da ba daidai ba ya riƙa muku wa'azi ku ɗauka. Iya waɗanda za su iya ɗauka wannan mutane da suka kai makura wajen hankali da ilimi da sanin ya kamata, to su ne kaɗai suke iya ɗaukar abin da wani yake faɗa na nasiha na gaskiya wanda shi ba aikata shi yake yi ba. Wannan kuma ƙalilan ne su a cikin mutane. To kaga gamayyar jama'a yana wahala su bi wannan. To kaga duk wanda yake wannan a karan kansa cutarwa ce. Mu a karan kawunan mu, mu daina yawan faɗa mutane abubuwan da ba shi muke aikatawa ba. In ka san kaza kake aikatawa, to kar ka zo ka riƙa cewa mutane ba kaza nake ba, kaza nake, ko ka riƙa yawan gaya mutane kaza ne daidai. To za ka dawo madadin kai gyara, ɓata za ka dai, sai da jama'a za su so mu fahimtar ashe ma duk masu yi mana wa'azin nan ashe duk kaza suke. To sai ya zamana cewa ko da wani ya zo wanda ba haka yake ba, jama'a suna da wannan, sai su taho da nunkufurcin cewa ai tun da muka samu wane da wane suna gaya mana kaza, kuma muka ga suna aikata kaza. To kaga alama ce ta duk wanda kaga ya zo yana ma, ko mafi yawan wanda kaga sun zo suna ma wata nasiha ko gaya ma gaskiya, su ma akwai wani abin da suke aikata ko kuma ba har zuciyarsu take ba. Dama kuma jama'a ɗacin wannan gaskiyar wataƙila suke ji da ake gaya musu nasihantarwa, kaga sai su ji sauƙin su nemi hanyar kushewa akan wannan. Yana da kyau mu kiyaye. Sai kuma alama ta gaba, wanda ita ce alama ta biyar, shine maganganunsa haddatattu ne. Wannan alama ce da take iya nuna cewa mutum ba cikakken mutumin kirki ba ne idan yawan maganganun da yake yi haddatattu ne, saboda hadda ba ita take nufin a magana tana gangarowa daga zuciya ba. Ta iya yiwuwa maganar a iya ƙwaƙwalwarsa ta tsaya. Da yawa jama'a sukan iya maimaita maganganu na gari haka da suka saba ji, kuma maganganu ne masu kyau, amma su bata kai zuciyarsu ba. To wannan baya nufin sun cika mutanen kirki. Amma wannan alama ita ce alama mafi wahalar ganewa, hatta sai kai ma ka kai wannan matakin sannan za ka iya gane ta cikin sauƙi. Ma'ana sai ka kai matakin da kai maganganun da kake faɗa mafi yawancinsu daga zuciyarka suke fitowa, kafin ka zama cewa kana iya gane waɗanda maganganunsu haddatattu ne, ba daga zuciyarsu suke ba. Mutane kuma sun fi sauƙin su yaudare ka ta nan gurin. Mutum zai iya zuwa ya ta faɗa ma maganganu na hikimomi ko ayoyi ma ko hadisai, wannan duk haddace sai ta iya yiwa ba su ƙarasa cikin zuciyarsa ba, ba shi da tarbiyyar zuciya, zuciyarsa ba a tsarkake take ba, abun bai cakuɗu da zuciyarsa ya samu gamsuwa da nutsuwa ba, bai zama nafsul mutma'inna ba. To wannan yana iya saurin ya yaudare ka, ka ji ai wa'azi yake, ai kaza, ai nasiha yake, ai maganar hikima yake faɗa, ai azanci yake, ka ɗauka da gaske ne, kuma wannan ba shine yake nufin gaskiya ba. To a maganganu za ka ji maganganu an sa faɗarsa, amma mutum ta yadda za ka tantance cewa da gasken yake daga zuciyarsa, shin zai iya gamsasshen bayani da misalai makamanta, misalai masu alaƙa da kai da masu alaƙa da shi ko masu alaƙa da al'ummar da yake ciki akan irin bayanin da yake kawowa? In har da yawa baya iya waɗannan bayanai, to da alamu cewa maganar ba daga zuci, shi kanshi bai gama fahimta da gamsuwa a cikin ransa game da maganar ba. To amma idan har yana iya gamsasshen bayani ta yadda zai yi ƙoƙari ya nusar da kai, ya baka alamomi na rayuwa na zahiri da suke faruwa, ya baka misalai, to wannan yana nufin maganar nan tana iya tahowa ne daga zuciyarsa. Za ka ji mutane suna yawan faɗa abubuwa a gari. To idan mutum ya riƙa ko karin magana ce ma misali, sai ka ji mutum yana cewa ai zafin nema baya kawo samu, ai ta Allah kiwo ya fi Allah na nan, ai kaza. Wannan duk karin magana ce da yawan mutane sun haddace su, amma me suke nufi, ya ake aiki da su? Mutum in ba zai iya ma jawabi ba, kawai ai kaza, ai dama an ce kaza kaza, ai ya ma za a ce kaza ba kaza ba ne, ya ma za a ce kaza, ai dama da ai dama da kuma ya ma, kawai ba wani bayani gamsasshe, ba wani misali, suna yawan nuna ƙarancin yiwuwar mutum da zama cikakken mutumin kirki na gamsuwa da fahimta. Yana yawan nuna cewa mutum ɗan kwafa ne. Mafi yawan abin da yake nuna kenan, mutum ɗan kwafa ne, ko kuma ta iya yiwa ma munafiki. To yawan irin wannan maganganu da ba hujja, babu bayani, babu misalai, su ne suke nuna da baike a cikin ɗabi'a ta mutum. Kuma abu ne mai matuƙar tsoratarwa, abu ne mai matuƙar matsala ya kasance mutum yana da irin wannan ɗabi'a. Yana da kyau mu a karan kanmu mu riƙa ƙoƙarin gyara ɗabi'unmu. Duk maganar da muka ji, mu riƙa ƙoƙarin sanin ya za a yi mu gane, mu fahimce ta. Ba wai kawai mun ji magana shikenan sai mu rakaɓe ta mu je mu ta yi. Shi yasa ko ayoyi ake so mai A yi tadabburin su. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Shin ba za su yi tadabburi su bibiyi ma'anonin ayoyin Qur'ani ba da zurfafa tunani, ko kuma zuciyoyinsu a kulle suke? Haka Allah ya tambaya. To haka Allah ya ce a riƙa tadabburin Qur'ani. To ba za ka samu fahimta ba sai kana da wannan, sai kana bibiyar abu cikin zurfafa tunani, kana neman bayanai, kana neman gamsuwa, kana tambaya ta maluma, malamai suna ma jawabi, kana ƙara fahimtar mabambantan jawabai, kana alaƙanta su da rayuwa, sannan kake gane abubuwa da suke faruwa. Amma ba wai kai ka ji ka riƙe ka zo kai ta aiki da shi ba, iya magana da fassarar ta, ko kuma iya magana in ma a yarenka ne kai ta yaɗa ta ba, kana tunanin shi ne. Zaka ji misali mutane suna cewa ai ar-rijalu qawwamuna, ar-rijalu qawwamuna. Wannan aya ce ta Alqur'ani, amma da yawa ba a san menene amfanin ta ba. Ar-rijalu qawwamuna ba tana nufin wai maza su ne farko ba, ko maza su ne gaba da mata ba kai tsaye. Tabbas maza gaba suke da mata addinance da halitta ma, amma misali wannan ana yawan amfani ta a gurbin da bai dace ba. Yawan maimaita maganganu irin wannan yana nuna ƙarancin yiwuwar mutum cewa da gamsuwa yake abin nan. Kalmar ayar ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa yana nufin maza su ne masu tsayuwa akan mata, ma'ana masu jajircewa wajen kula da mata. Shine abin da Allah yake nufi, bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, daga abin da Allah ya fifita ɗayansa akan ɗaya. Allah ya ba maza ƙarfi da hikima da rashin yawan ƙawazuci kamar mata, ta yadda suke iya sarrafa kansu su samu nasara, kuma da Allah ya ba su dama ta iya nemo kuɗi da za su iya ciyar da su. Shine abin da Allah yake nufi. Sakamakon haka, tunda Allah ya fifita su ya ba su wannan matsayi, su ya kamata su riƙa kula da mata. Wannan aya haka take nufi, amma da yawa ban sani mai ana ai ar-rijalu qawwamuna, ai kaza, ai wannan maganganu da yawa za mu yi ta maimaita jahilci, mu ta maimaita abin da ba shi da alaka da abubuwa, kaji ana abu irin wannan. Ko kuma kaji mutum yana abu kaɗai ce ai man qala ana falaysa huwa, wanda ya ce shi ne to ba shi ba ne. Wannan magana hadisi ne da'ifi, ba ma ingantacce ba. Idan ma hadisi ne ingantacce misali, wannan magana ita a karan kanta ba abin da take nufi kenan ba. Wai wani misali ba zai zo ya ce ai na iya kaza ba, sai ka ji jama'a suna ai man qala ana falaysa huwa, wanda ya ce shine to ba shi ba ne ba. Baya yiwa. In kana da ilimi a lokacin da ake buƙatar ilimi, ka nuna mutane cewa eh, ina da shi kuma zan iya muku kaza. Wannan ita ce sunna ta mutanen kirki, saboda Annabi Yusuf haka ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim, ku sanya ni a matsayin mai kula da taskokin ƙasa, ni mai kiyayewa ne kuma mai ilimi. Saboda ya san a lokacin ana buƙatar hakan ne, cancantar sa ya duba ya ga ya cancanta zai iya. Idan ka cancanta da abu ka faɗa kai wannan, ba wai man ƙala ana ba ne ba. Ko da hadisi ne wannan ingantacce, ma'anarsa ba haka ake amfani. To jama'a suna da yawan amfani da magana irin wannan. Na taɓa zama da wasu ɗalibai mata, ina cikin yi musu tambaya me yasa mata ba sa kaza suke kaza, sai suka ce ai malam saboda ita mace tana da rauni. Na ce to me raunin mace? Sai suka kasa bayani. Kaga wannan maganar ta mace tana da rauni, ba su ma gane me take nufi ba. Yawan Nana ta maganganu irin wannan, yawan riƙan maganganu irin wannan tare da mutum, yawancin yanda yake ƙara zama ba cikakken mutumin kirki ba, yake ƙara zama ɗan kwafe. To kaga yanzu idan da ka tambaye su me raunin mace, da za su iya gaya ma mace tana da rauni saboda bata kai namiji ƙarfin damtse da ƙwarin jiki ba, eh gaskiya ne. Mace tana da rauni saboda ta fi namiji yawan ƙawazuci a halittar ta, eh wannan gaskiya ne. To kaga sun fahimci inda raunin nasu yake. To wannan kaga za su san me ya dace su yi da abin da bai dace su yi ba, da irin tanadin da ya kamata su yi wa kansu. Wannan shine magana tabbatacciya. Amma mutane su ta maimaita magana kawai, sai ga mata da ana fakewa da abu, mace sai ta aikata ta'asar da ta ga dama. In kai magana, ai da mace tana da rauni. Ba ruwan zabaniya da rauninki. Idan mala'ikun azaba suka kawo, ba ruwansu da namiji ne ko mace, duk laifi kuka yi mutum kaniyarsa zai ci. Saboda haka yana da kyau mutane su gane abubuwa irin wannan yawan maganganu da ake watsa su a gari, ka riƙa ƙoƙari kana zurfafa fahimtar su, ka gane, ka fahimce su, ka san ta yadda zaka iya gamsasshen bayani da misalai. In ba haka ba, har yanzu baka gama cika zuciyarka ta tsarkaka akan kirki ba. Yana da kyau mu riƙa gyara wa kanmu irin waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba da alamomi na gaba a shirye-shiryen masu zuwa. Muna fata kuna jin daɗin waɗannan shirye-shirye kuma ana amfani da su domin gyara da haɓaka zuciya da mu'amala. Allah ya sa mu dace. Amin. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.